Mutanen da ba su da yawan magana su guji yin waɗannan kurakuran. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin channel ɗinmu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin. In kallon ka kenan na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗauke muku da wasu shawarwari na mutanen da ba sa son yawan magana. Idan na ce mutanen da ba sa son yawan magana ko ba su da yawan magana, akwai mutane da magana yakan gundure su, kamar in ana hira sai ka ji duk sun ƙosa, hiran tun yana daɗi sai ka ji sun zo lokaci kaɗan za su ji hiran ya daina musu daɗi. To waɗannan kurakuran ya kamata su guje mawa. Na farko shi ne yadda da kai. Dama mutum idan bai yarda da kanshi ba tun farko ya rikito. Me yasa na ce ya rikito? Saboda duk abin da za ka faɗa dole ne sai ka yi tunani ka shin mai amfani za ka faɗa ko mara amfani za ka faɗa. Idan ka kasance baka yarda da kanka ba, maganan ma ba za ka iya yi ba, ballantana har ka faɗi mai amfani ko mara amfani. Na biyu shine magana a hankali. Mutum ya dinga magana a hankali, ba wai murya a hankali ba, a'a. Idan kai ɗaya biyu, kuma sannan ɗaya biyun ya kasance mai ma'ana fa, ba mara ma'ana ba. Ɗaya biyu in kana haka, mutane ba za ma su gane cewa ba ka da yawan magana ba ko kai shiru-shiru ne. Na uku shine kar ka manta da suna. Kar ka manta da suna. Kamar ko da mace ne kake magana da ita, ko namiji ɗan uwanka, ko ke mace kina magana da namiji, in kina yawan ambaton sunan shi, ko a haɗuwan farko kawai ki ambaci sunan mutum kai tsaye, zai sa mutum ya sake da kai. Abu na huɗu shine ka daina magana in baka da abun faɗi. In baka san me za ka faɗa ba, kada ka ma ka fara magana. Ka yi shiru ɗin ya fi. Saboda akwai yawan kuskuren da ake yi, mutum zai kama magana surutu, kama can, kama can, kama can, kama can, bai san ma menene yake faɗa ba. Shi kanshi in aka ce ya maimaita abin da ya faɗi, ba zai iya maimaitawa ba. Kai mai saurare baka san me ake faɗa ba, ina ya dosa, me yake so, wani saƙo yake so ya isar maka, duk baka san wannan ba. Abu na biyar, kar ka je kana magana akan abin da bai shafe ku ba. Kamar in kana magana da mace, magana bai shafe ta ba, bai shafe ka ba. Kamar magana akan siyasa, magana akan siyasa bai shafe ta ba, ba kowace mace ba ne take son ta dinga sanin me ke tafiya a siyasa, hiran siyasa ma gundurar da ita yake yi. Ko kuma ka dinga magana akan ƙwallo wanda ita ƙila ma bata taɓa zama ta kalli ƙwallon ba. Da dai makamantansu dai haka. Abu na shida, ka zama mai sauraro. Ba wai sauraro kawai ba, ka zama mai sauraro da kyau, ka bata hankalinka, ka natsu, ko ma da wa kake magana ka ba shi hankalin shi. Ba wai yawan magana shine fahimtar magana ba, a'a, kai baka da yawan magana amma ka saurara. Yanda za a gane kuma kana sauraro ɗin nan shine irin ka dinga faɗan "ina ji, eh, haka ne, a'a, gaskiya ne." To irin wannan in kuna hira da ko ma wane ne, zai ji daɗin tattaunawan saboda ka ba shi lokaci, ka kuma mai da hankali. Ba wai kana magana da wannan kana leƙen mutumin da kana kuma so ka yi magana da mutumin da yake bayan shi. Ko kuma ana maka magana, maganan yana da amfani, amma saboda kai ba mai yawan magana ba ne, ka ɗauki waya kana kuskure ne wannan gaskiya. Saboda ko ni aka yi ma haka fa ina jin haushi. Na fi son duk lokacin da nake ma mutum magana ko mutum yake magana da ni, shi kanshi ya natsu ya saurari me yake faɗa. Ni da ake gaya ma in natsu in saurari me, amma ina magana da mutum yana yin abin da ya ga dama, irin ki yi ki yi ki gama, ni ba wani gane miki nake yi ba.
Abin yana ɓata min rai sosai. Abu na bakwai shine yawan magana a kanka ko a kan mutumin da kake magana da shi. Ina nufin tattaunawar ya kasance, ko in ce hirar ya kasance a kanka ne karan kanka ko a kan mutumin da kake magana da shi. Akwai mutanen da suka ƙware wurin iya magana a ƙanƙanin lokaci. Akwai mutumin da zai iya bayyana maka saƙonni 100 a cikin kalma biyu zuwa uku, ko in ce saƙonni 10 a cikin kalma biyu zuwa uku. In ya faɗa kuma za ka fahimta. So rashin yawan magana ba shi ba ne damuwan. Ka yi magana a fahimce ka, ko kuma wanda kai da ake ma maganan ka fahimta, shi ne amfanin communication. Abu na takwas, wanda shi ne na ƙarshe, ɓata wa mutum lokaci. In ka lura, wannan ina magana da kai mai surutu ne. Idan ka haɗu da wanda ba shi da yawan magana, kar ka ɓata mishi lokaci. Ka gaya mishi ɗaya biyu wanda ka san zai fahimta kawai. Idan magana yayi yawa, za ka yi ta zuba ne kawai, ba zai gane abin da kake so ka gaya mishi ba. Kaga ka ɓata mishi lokaci, ka ɓata ma kanka lokaci. Da wannan nake kawo ƙarshen wannan bidiyo nawa, da fatan kun ilmantu ko da ɗan kaɗan ne. Don burina duk lokacin da na yi bidiyo ya zama an ƙaru. Sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na gode, a tara a bidiyo na gaba don samun ƙarin wasu shawarwarin. Na abu na bakwai shine ki zama mai tsare tunanin shi. Idan na ce ki zama mai tsare tunanin shi, shine ina nufin ki zama ƙwararriya wurin ƙirƙirar labaran barkwanci. Bayan ya dawo, ya ci abinci, ya huta, yana so ku yi hira, kin tanaji labarurrukan ki na barkwanci da zaki bashi ya yi dariya sosai, ya manta da gajiyan da ya ɗibo a wurin aiki. Sannan ki kiyaye abubuwan da wanda yake so da wanda baya so. Sannan banda yawan ƙorafi, kar ki zama mai kyauta da kayan shi ba tare da sanin shi ba ko ba tare da izinin shi ba. Sannan idan ya yi kwalliya, ki yabi kwalliyan shi. Idan kika yi haka, za ki tsare zuciyan shi sosai, zai zama idan kika yi haka, za ki tsare tunanin shi, zai zama duk lokacin da baya tare da ke, zai zama ke yake tunani. Kun dai gane dai mata.